Ne ya yi duk almajirai a duniya irin wanda ba a ji. Wata rana yana dawafi, yana dawafi, yana gama cika dawafi na bakwai, sai ƙofar Ka'aba ta buɗe da kanta. Sai shehu ya shiga, ya yi lafula, ya addu'o'insa, ya fito, ta koma ta rufe. Yan kyamara da yan kallo duk aka ɗauka. Sai labari ya shiga gari, yau fa ga wani baki bakar fata ya gama kewaye Ka'aba, ta buɗe da kanta. Sai labari ya kai gaban sarki lokacin King Faisal. A ce ranka ya wani mutum bakar fata kawai ya zaga Ka'aba, sai Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga. Sai ya ce ku je ku zo min da shi. Ya ce aje a zo min da shi. Sai wani malami daga malaman fada sai ya ce masa, ranka ya daɗe, mutum ya zo Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga ya gama abin da zai ya fito ta rufe, kana ganin asiri zai yi wannan? Sai ya ce a'a, asiri ba zai yi wannan ba. Sai ya ce to Ka'aba ta buɗe da kanta mutum ya shiga ya fito, daga ina ne? Ya ce daga Allah ne. Ya ce to mai irin wannan matsayi kar ka bari kana zaune a nan a kawo maka shi. Sai ya ce gaskiya ne. Sai ya ce a je a bincika min inda hemarsa take. Aka je aka bincika, sai ya ɗebo malamansa, sai ya zo. Da ya faɗi a gabansa sai ya ce da Allah malamansa, akwai wanda ya taɓa karanta wani hadisi da annabi ya ce wani mutum zai zo Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga? Suka ce gaskiya inda wannan hadisin su ba su taɓa karantawa ba. To akwai wani babban malami ya kai shekara 200 a lokacin. To duk fatawa in ta damu mutanen a lokacin wajensa ake zuwa. Sai aka ce to aje sai aje a tambayewa ne, aje a kira shi. Sai aka je, to lokacin sai an dan daga murya yake jin magana. Sarki ke kiranka. Ya ce akan me? Ce wata fatawa ce. Ce wace irin fatawa? A wai akwai wani mutum, akwai hadisin da aka samu wani mutum zai zo Ka'aba ta buɗe ya shige. Ce yana ina, yana ina, yana ina? Ce yana waje kaza. Ce ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni. Yana zuwa ya ce yana ina? Ya ce gani nan. Ya ce zo mu gaisa. Suna hada hannu. Ya ce sunanka Ibrahim ko? Ce Ibrahim. Ya ce daga can aka sal Magrib, can yamma, ƙarshen yamma ko? Ya ce marhaban. Ya ce lallai ba hadisin da ya magana a kanka, amma ni muna hira da manzon Allah kullum, yake ce mun akwai wani sirrinsa da zai zo nan, zai zo Ka'aba za ta buɗe zai shiga. Sai ya ce mun, sai na ce masa ya Rasulallahi, to kalamin ce mun kar mutu sai ya zo ya mun sallah. Ya ce tun da na ganka alhamdulillah, yanzu zan koma gida in mutu. Sai ya koma gida ko sai ya mutu. Sai shehu ya zo ya masa sallah. Bukatar to kaji mutuwar ta zama kamar abin saya a kasuwa kawai, wai bari in koma gida in mutu. Sarkin Makka na wannan lokacin shewa shehu hadiyar da har ya koma ga Allah ba a masa irin wannan hadiyar ba. Dan ya masa hadiyar da gwamnatin Senegal ba ta da wannan kuɗin. Aka dinga ba da shawari, shehu wannan kuɗi ko a banki aka sa ai za a mutu ba a kare su ba. Shehu wannan in aka buɗe kamfani kaza kaza. Ya ce ni ko da za ku yadda ina da wani kamfani da zan buɗe zan ci a duniya in je lahira in same ta ba taɓa ta ba. To ai shehu na kala a shawara. Sai ya ce to aje, ya gayyato sharifai ne, malamai ne. Ya ce to ta faɗi ga sassa. Ana rabo, ana rabo, ana rabo, sai ya di Aliyu sai ya gaba da a gama rabon gida ba a samu ba. Sai dan ja wani abu sai ya saka yi shi. An gama rabon kenan.